Ministan mai ya fito, an zauna da shi a Télé Sahel, an tattauna da shi. Ya fasa kwai na wasu abubuwa da suke faruwa wanda tsawon shekarun nan da aka yi ana fitar da mai a Nijar. Wasu yarjejeniyoyi da aka rubuta da ƙasar China, wanda mu a cikin kwamfitoci ma nan Nijar waɗanda ake gudanar da su, wasu abubuwan ma da yaren Cananci ne yake rubuce. Da langue ɗin Shinuwa ne yake rubuce a cikin kwamfitocinmu, wanda wasu daga cikin ma'aikatanmu ba su isa su yi ba kuma ba su isa su sani ba. Suna a matsayinsu na ma'aikata, ma'aikata na gwamnati, kuma wai an yi ministan mai, wanda akwai wanda ya shekara 10 yana matsayin ministan mai, amma bai taɓa bincike ba ya san me yake faruwa, ya ake gudanar da wani al'amuran, saboda kashe mai raba suke yi da waɗannan ma'aikatan na ko na ƙasar China. To muna kira ga gwamnatin mai albarka ta yi porte plan a ƙasar China, domin in nan mu ba za a hukunta su ba, to a dakatar da al'amuran su, a bincike a ƙasar su, domin su san gwamnatin su ta san abin da suke aiwatarwa nan cin hanci da rashawa ake. Kuma ni a nawa tunani, mutanenmu da suka yi shugabancin waɗannan ma'aikatun a baya ɓangaren mai, su suka cuci ƙasar nan, domin 'yan China ba su isa a ƙasashen su yi ha'inci, su yi cin hanci da rashawa, domin su san hukuncin kisa ne a ƙasar su. Amma sai suka yi a nan ƙasar mu, suka yi amfani da ma'aikatanmu munafukai maƙiyan Allah, daga ministoci da deje-deje da aka baiwa ma'aikatu wannan wuri, aka yi amfani da su aka aiwatar da cin hanci da rashawa tsawon shekara da shekaru. A zamanin da su Mamadu Isu suna mulki zuwa wajen 2000, gaba ɗaya ana samun 64 miliyon, 64 miliyar kawai, miliyon 64,000 mai yake baiwa Nijar da miliyon 100. Kuma ba su taɓa bincike ba suka gano ina ne matsalar nan take, ya aka yi abun yake gudanar haka. Amma yanzu daga 2003, daga 2024 a 2023, 2024, daga 2023 a 2024, Nijar ta samu plus de 200 miliyar har da 'yan kai wanda Nijar ta samu rara a cikin wannan al'amari. An fitar da barin miliyan 14 waɗanda aka sayar. Domin abin da muke so ku fahimta, abin da muke so al'umma su fahimta, mun samu wa'ansu daga cikin mutanenmu har yanzu waɗanda suna kiran kansu 'yan gwagwarmaya sun fito suna kirken gwamnati, wa'annan kuɗin ina aka yi da su, me aka yi da su? Wai man fetur kaɗai aka samu wannan kuɗi. Kuma daga cikinsu wani idan ka tare shi, wallahi yadda ake sayan gishiri a miya gidansu wani bai sani ba, wallahi wani bai sani ba. Saboda wani ma yana nan yana kashe kamera ya ta maganganu, wani lalura yadda ake kula da mutum, ake kula da gida ma bai sani ba, ballantana ƙasa. Duk irin ayyukan nan da CNSP take nan tana kwantaragi na kamfanoni, da CNSP take nan tana zuba jari domin a yi ayyuka a cikin ƙasar mu. Ana zuba kuɗi, za a yi muku raffinerie sabuwa, ana zuba kuɗi a cikin ayyuka kala-kala a cikin Nijar, kamfanonin ƙarhe, kamfani kaza, ragowa ta ɓangaren siminti, ragowa ta ɓangaren kaza, yadda ake siyo abinci a sauƙaƙa ma mutane, a raba ma wa'ansu talakawan wanda suke cikin halin kakani kai. Dukka waɗannan kuɗaɗen CNSP a cikin aljihunta ne take da su wanda take yin wannan ayyukan? Ba wannan kadarorin naku da ake sayarwa ba da su ake juya ana yi muku wasu ayyukan? A shekarun baya da duk aka yi gwamnati tsawon shekara 13 ana zuƙan man fetur ana sai suwa a Nijar ana harkoki, wa kuka taɓa tuhuma? Wa ya san ma barin nawa ake fisuwa? Kuma wa ya san barin nawa ake tacewa? Wa ya san abin da ake sayarwa? Wa ya taɓa muku ragowa ta ɓangaren man fetur ma a ce an rage muku dala tamma ɗaya a cikin mai tun da aka fara ɗiban mai a Nijar? Me yasa mutanen mu ba kwa tsoron Allah? Wai sai ku fito wai ku ƴan gwagwarmaya ne, ku dinga maganganu na rashin ɗa'a da rashin sanin makaman aiki da rashin sanin abin da ya kamata ku faɗa ma shugabanninku. Gwamnatin nan tana nan tana sinyan ayyuka kala-kala. Kullum aka yi conseil des ministres, kullum aka yi zama na conseil des ministres, sai an samu wani sabon aiki wanda aka kira, aka zo za a so a yi a cikin ƙasar nan, domin matasa, domin a samu abubuwan yi a cikin ƙasa, a samu muna yadda za a yi mu samu mafita. Amma kullum ko kuna kiriken gwamnati, wai me take da kuɗi, me take da kuɗi? To shi General Abdurrahman Tchiani aka ce muku babansa dukiya tara miliyar da miliyar ya to ya gada yake so ya ɗauko ya kawo muku cikin gwamnati ko ya zo ya gina muku ayyuka cikin Nijar. Ba dukiya ce ta ƙasar da ake tonowa ba ita ce ake amfani da ita ba. Maƙiyan banza irin su Mai Dalili da ire-iren 'yan gwagwarmayar da muke da su nan cikin Nijar, waɗanda suna huska biyu, suna son CNSP kuma suna kallon wasu, suna nan suna aikata wasu abubuwan da ba su dace ba da sunan su soyayya ga CNSP. To da Allah jama'a, ku ji tsoron Allah, ku dinga sanin abin da kuke faɗa game da shugabanninku. Mu Mai Dalili ba mu da lokacinka, domin mu ɗan Nijar ne, kai kuma étranger ne, ba ɗan Nijar ba ne.
Duk korafi da abun da za ka yi game da ƙasa, wai mu mi ake bamu? An gaya maka mu irin ku ne lalatattu wanda ba su san ciwon kansu ba, su san kishin ƙasarsu ba. Kai aiki, kai siyasa da a baka kuɗi. Siyasar da kai, soyayya da kai ma parti na tarayya, ka yi shi ne dan ka samu kuɗi. Mu kuma ba siyasa muke yi ba, mu kishin ƙasa da ƙaunar ƙasar mu muke yi, ba muna aiki da a ba mu kuɗi ne ba. Kai ne karan farauta. Kuma yanzu kai ba ɗan Nijar ba ne ba, abun da ya dame mu da maganganunka. Wanda ma suke ɗauko maganganunka suna yaɗa a cikin Nijar, su ma suna jira tasu wata rana. Su jira tasu. Domin duk za a zo a waye gari za mu tuhume su a matsayin masu cin amanar ƙasa. Insha Allah za mu kai porte plan na duk waɗanda suke yaɗa irin waɗannan lalata abubuwa game da ƙasar mu, wanda ba kishin ƙasa suke ba, ba ƙaunan ci gaban Nijar suke yi ba, to wallahi su jira tasu wata rana insha Allah.